Allah ya baka iko da kuɗinka da dukiyarka da damarka ka zo ka buɗe mana wannan katafariyar makaranta. Yadda ka zo lafiya, Allah ya kai ka lafiya. Kuma Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara sa 'yan baya su kishi da ƙwazo irin naka, Profesa.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake farin cikin buɗe wannan makaranta. Muna fata kuma dukkan sauran jama'a za su yi koyi da mu da irin abubuwan da muke yi domin amfani al'umma.
In ba haka ba, duk abin da ya faru da kai da shi ko kuka jawo.
Salamu alaikum. Malam, me kake faɗa ne?
Abin da nake cewa, ɗanka ya fice ya bar min gidana nan da kwana 3, ba haka ba duk abin da ya faru ko kuka ji.
Ni ban san wannan magana kake ba. Ko professor ne?
Shine sai me?
To na ɗau murya. Na ɗau murya yanzu.
Ka ji abin da nace ko ba kira kira zaka zauna kana yi ba?
Na ji waƙar dai da kake.
Waka ma na yi?
Alhaji, lafiya ne?
Gida na ce zaka fice, in aure zaka kaje a neman ma wani gidan, wannan gidana ne. Kuma na ba da notice na kwana 3. Alhaji shi yake cewa waƙa nake yi, to da kai da shi za ku wulaƙanta. Kana tare da ni?
Duk abin da kake faɗa ba ruwana da shi, ban san shi ba.
A gaje? Shi kenan.
A'a, wannan yaro Farfesa da can muna harkokin kasuwanci da shi. Amma ban taɓa sai da gidana ba ni. Kuma kunci na bai kai na in roƙi wani ba. Ko rashin ido da ya same ni, ai ya iya ganin ban je na kai kuka gurin wani ba. Ba wani wanda na taɓa sayarwa da gida ko gona, duk gaba ɗaya abin da na mallaka yana hannuna. Ba sai in ga yadda za a yi ba. Shakiyanci.
Gani na zo.
Haba Mujahid, shi ne ka wahalar da ni ka banni ina ta kuka na kasa zuwa in je in ɗauko
Ya haƙuri. Yanzu za ki iya tashi mu tafi class ko? Tashi mu tafi.
Da ya mun.
Matsaloli ne na rayuwa, sai haƙuri, kai ƙoƙari ka saba da suke da rayuwa.
To Daddy, ai akwai hanyar da za a iya bi a magance wannan matsalar abincin da su.
Hanyar da za a bi a magance matsala, kai ka san matsalar da yake akwai, to shi kenan, wace hanya za a bi?
Daddy, ka yi aure mana Daddy.
Wace magana kake Mujahid? Ni za ka duba ka ce na yi aure? Kamata za ka yi magana kai akan abin da ka shirya. Ina kai na zancen na yi aure yanzu? Kar ka yi magana aure domin baka san ta ba. Matsaloli ne a cikin aure cunkus, sai iyaka abin da aka gaya maka. Ba za ka iya sani yanzu ba. In na gaya ma yanzu sai kanka yi zafi, wataƙila ma fashe ma gwiwa ka ji baka da sha'awar auren. Kar ka ƙara yin zancen aure domin baka san shi ba. Shi ne dama dai, to amma akwai hanzari ba gudu. Akwai kuɗi da na shigo da su, jakan nan miliyan 2 ne a ciki.
Miliyan 2?
Miliyan 2. Kuma a lokaci ne ya ƙure, shi sa ban kai banki ba, amma ki kula da su. Gobe da safe in Allah ya tashe mu zan fita da su. Ba zan kai su banki.
Ai gaskiya na ji daɗi Alhaji, amma da ka gaya min. Ai yanzu samu zan je ɗauki wani jakan daga katifar kan gadona. Saka su a ciki sai kwanta.
Yawwa. To dai, a gaida da dan na san ba kya rabo da baki. Sai a lura. Ko ba ka ba?
Shafi da Allah na tuba. Ai ba banza ake yin jihar mace mai kamar maza ba.
Eh.
Wai ai duk bakon da ya ɗauki kuɗin nan Allah ya ɗauransa. Alhaji kawai ɗauka jan ko sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Allah ma ya kiyaye.
Amin yawwa.
Dama wata kwangila ce. Ina wanda da kuɗin suka bani wannan.
Allah mun gode maka, mu daɗe wa Allah godiya da yake da haɓaka mana arzikin mu.
Ina ganin zo ku cikin shi. Yana nan ne?
Eh, oh, kujerar nake gyarawa. Gani nan. Sha, sha. Kama. Alhaji, menene? Kai, da haɗi na shiga uku na lalace. Dane! Wayo dane ba lafiya. Wayo Allah dane. Me ke faruwa? Dane! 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 Alhaji. Ya mutu. Kai, amma na ji daɗi. Wato kai yanzu ta riga ta ƙare kwata-kwata a duniya. Shi kenan. Ka yi zaton na aure ka saboda ina son ka. Ko? Ina. Alhaji, ban ci daɗin bananin ba za su ci ni ba. Ko kwata kwata ban taɓa gidan nan ba, saboda haka na aure ka saboda kuɗin ka ne. Yanzu kuma alhamdulillah. Miliyan 2. Zan shiga ɗaki na huta. In tsere in bar gidan nan. Bye, see you in hell. Sai mun gama a can mun game gaba ɗaya. Sai mun jone, bye bye.
Zan masa wanda muke kin ban
Alhaji, banki zan kai, banki zan kai maka, banki, banki, billahi la ilaha illa huwa idan ba
Allah ya isa tsakanin da ke. Allahumma ka fatsi ni min al-jarabati. Ban ka da iya.
Kana tare da ni? Karatu. Ka yi haƙuri. Ba wai ina ma faɗa ne don ba na ƙaunar ka ba. Sorry.
Kake damu, in dai akan wannan assignment ɗin ne, tunda mu muke da wannan textbook ɗin. Za mu je kawai mu rubuto, mu kawo miki sai ki wanka.
To shi kenan ina
Za mu je mu duba kawai in mun kawo sai ki wanka.
A'a ƙawata.
Aka yi.
Ya gari ne.
Ko kuma muna ta jiran ka tun ɗazu.
Ya Allah
Mun yi wallahi, ai duk wanda ya samu wannan ya gama.
Ai wannan takardar.
Yawwa, to da ma abin
Ko kuma an tashi makaranta me kuka tsaya yi?
Wallahi ma mun tsaya abin nan ne, group discussion za mu yi. Kin gani assignment ɗin da kika ba mu ba mu ba.
I see. Abba Muhammad ko? Ka same ni a office. Ba ki da hankali ne? Ni ce nake masa magana kina janyo shi? Iye! Samun wuri tusan asuba. Wuce mu je.
Gaskiya wannan malamin bata da mutunci. Ta yaya za a yi zo wani janyo to me take nufi kenan? Eh ma shi yaro kamar wani.
Ah, no, ba ku sani ba. Kin gane, maybe tana so za ta ba shi wani sako.
Kaga mu wani sako, wani irin sako ta bashi ba wani sako.
Kai, to ya za ta same shi waya ofis? Me take nufi kenan?
Ki same ta a office me zai mata? Me zai mata? Yaro ƙarami kamar wani ya same ta a office me zai mata?
Can ne ta matse muku ne.
Ta matse maka kai dan wannan can kawai ni ka zo ku wuce zo mu tafi kin jiki a ba ƙawata ya haƙuri.
Mu je ku.
Hello, ina ji, ina ji. To kaga abin da za a yi. Ka ajiye maganar waya don ba zancen waya ba ne, da yamma mun haɗu sai mu yi magana sosai. To shi ke sani. A shigo.
Assalamu alaikum. Na kwana.
Wani lafiya lau. Yaya?
Daga can baya nake, na biyo wa Mujahid ne mu tafi makaranta.
Oh, okay. Ina jin ma shi ma ya. Mujahid! Na? Yawwa, ka shirya, to ga ta nan.
Ya gajiya. Ya gajiya. Kai ne mijin patient da aka shiga da shi?
Wallahi, wallahi.
To, ba damuwa. Matsala ce dai ta mata, zuciya, na sani eh. To amma cikin ikon Allah, Allah da za ta samu sauƙi. Yanzu abin da nake so, za ku ba mu 2 weeks, sati 2. Eh, saboda ta samu hutu, ka san zuciya tana buƙatar hutu, sannan kuma mu shiga abubuwan da za mu yi.
Yawwa. Dama tana da problem din idan daga Lebanon na zo.
Lebanon?
Wallahi. To sai ciwon ya tashi. To kuma sai muka ji ana ta faɗaka. Ya ne akan aikin da sauransu waye da waye, shi sa muka zo.
Eh, gaskiya ne, mu ma da bazar Allah muke rawa. To ba damuwa, abin da nake so ka ba mu sati 2. In ma za ku koma ne after 2 weeks din, ka koma ne ka dawo, shi kenan.
Yawwa, to yawwa.
Ai abin da Allah ya yi, annabi sai ce to.
Mama, Baba zan tafi makaranta.
Nafisa. Ni ce ko? Kin taba jin an tafi makaranta da sassafe ba a karya ba? Nafisa.
Baba, mun kusa fara jarrabawa kuma ƙarfe 8 za su.
To ba sai ki zauna ya ga wace dubara za a yi a ci abinci tukuna sai ki tafi ba?
Kaga, da sai ki tafi ta. Ki tashi ki tafi makaranta abinki. Allah kuma miki albarka. Allah ba da sa'a. Aje.
Sai na dawo.
San abin ne a cikin. A ce yan nan tamu tana da ƙwazo, ita ce mai son karatu, irin sauran wasannin nan da yara suke ma ba ta yi. Ta fi son ta ce yau ga ta nan ta zama wane kenan. Allah tun da ya riga ya ba mu sai mu gode masa. Wani magani yake nema da zuwa yawa yana fami yana menene menene don ya samu irin wannan. To tun da mu Allah ya ba mu. Ai sai mu gode masa.
Abba, ina yini?
Lafiya lau. Ina zuwa haka?
Na biyo wa Mujahidin ne, za mu tafi makaranta.
Ai ya riga ya tafi, kun yi saɓani da shi. Abin da za a yi, kin gane? Kai, zagaya baya. Okay. Ya riga. Yaushe za ki waye kin?
Sai next month.
Eh, to abin da za a yi yanzu, ki sauri sai ki tafi makarantar ko ba. Come on, take Nafisa, take.
Allah, Abba.
Feel at home, come on, take it. Yawwa.
Yanzu kuma ba zan samu ganin ta ba ke da yanzu.
To wani ganin ta za ka yi bayan mutumin da yake da matsalar zuciya? Ai baya son damuwa. Ka gane ni abin da nake faɗa maka, ka yi haƙuri, in ma Labanin ɗin nan za ka koma, ka koma Labanin ɗin nan. Ni I will take care of your wife. Duk ranar da ka dawo ba za ka ga matarka da wani matsala ba.
Doctor, abin nan ya ishe ni wajen wata ɗaya ana abu ɗaya, ka ce in zo, ka ce in zo, ka ce in zo, abin ne.
Ba wai wata ɗaya ba ban ga matarka ba, ko shekara ɗaya ne, in dai za ta samu lafiya mu buƙatar mu kenan.
Ni abin ne ya
Ba ji mana, in ma Labanin ɗin nan zaka koma, ka koma Labanin ɗin. Ranar da ta samu sauƙi, you can give me your phone number, sai in maka waya in ce ka zo ka ɗau matarka.
Shikenan, to doctor, ba na.
Zaman nan naki a asibiti
ba shi ne mafi a'ala ba. Tun da dai kin zo kuma kin samu lafiya, ya kamata ki koma garin tun da kin ga an miki engagement da wani.
Ai kin ga zaman da nake a asibitin nan? Wani ƙudiri na ci a raina. Kuma idan har ina raye sai na cimma wannan burin da na yi wa rayuwata. Wai zancen ki cewa in koma garinmu da an mun baiko da wani bai shafe ni ba. Ni yanzu babban burina shine kawai in gani na auri Dr. Al'amin.
Dr. Al'amin kuma? To kin manta kuma da wannan alƙawarin naku?
Bai shafe ni ba. Kawai ki addu'a Allah ya zaɓa abu da ya fi alheri.
Dama ba na abu ba ne, Dr. Sadiq. Ya kamata a ce yadda kake da kamala Ga ka namiji ka manyanta kana da hankali, ya kamata a ce ko zama da na a asibitin nan daɗewar da na ya kamata a ce ka gane me nake nufi da kai.
Da zan iya gane abin da yake zuciyarki?
Ya ba za ka gane me nake nufi ba? A zatona a duk inda masoyinka yake ya kuma zo wajenka ko daidai da sakan ɗaya ne, za ka san cewar eh masoyinka ne, ballantana ni da na daɗe a wajenka ya kamata ka gane cewar ina son ka.
To mijinki fa?
Miji? Ni ba ni da miji. Na san dai tabbas an mun baiko da saurayina, amma ni babu wanda ya ɗaura min aure da gaske.
To ba problem. I will see. Zan yi ƙoƙari, zan yi tunani, zan kai.
Daji. Ni zan wuce makaranta.
Okay. To sai an dawo.
Sai na dawo.
Yawan ta madalla.
Nafisa, ya na ganki haka kuma baki sa uniform ba? Baki ta zama mun makara ba ne yanzu?
Dama na zo gaya maka ne ba zan samu zuwa makaranta.
To saboda me?
Kaga ban biya school fees ba. Kuma an ce daga yau duk wanda bai biya ba zai ƙara zama a class ba. Ni kuma kunya nake ji in je a koro ni a gaban ɗalibai.
Haɓar Nafisa, yanzu akwai abin da zaki nema a wurina ki rasa? Me yasa baki gaya min ba tuntuni?
Da ji nake babana zai bani, sai kuma ya ce min ba shi da kuɗi.
Shi ke nan, na zo. Abba, na yi mantuwa ne ban gaya maka ba.
To.
Akwai school fees da ya kamata a ce na je na biya. To jiya sun mun magana ban kai musu ba.
Ba ranar kai magana makarantar kuɗin makarantar nan ba ne?
Eh, haka ne. Wannan ne, NECO. Za mu fara exam ɗin NECO shi ne ya ce to. Bari in karɓi kuɗin kai.
To nawa ne kuɗin NECO?
5,000.
To Allah sa canjin da yake nan zai kai 5,000 ɗin nan. 5,000 to kai sa. Yes. Kai sa. Gashi.
Sai na dawo.
To madalla.